بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka saba, za mu tashi aya ta 5 daidai a cikin ita sura ta Hudu. To a wannan aya ta 5 Allah Tabaraka wa ta'ala zai mana bayani akan wauta ce ta dan adam. Don muna bayani akan wauta ta dan adam, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya farko dai da ya halarci dan adam, ya zo da shi duniya, ya zo da shi duniya ne maimakon mala'iku da kuma sauran halittu waɗanda suka nemi a ce su duniyar su suka mamaye ta. To kuma sai Allah ya zo da ɗan adam a matsayinsa na mutum. Dalili yana da ilimi kawai, shi kenan dalilin. Shi yasa Allah ya karantar da Annabi Adamu komai wanda zai taimaka masa ne ya rayu a duniya. To kuma akan wannan ne mala'iku da kansu suka ƙara fahimtar hikima ta Ubangiji na cewa zai sanya mutumin da duk da cewa zai yi barna, kuma duk da cewa zai zubar da jini, to amma kuma zaman duniyar sai shi ɗin. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko mu a duniya. To amma kuma duk da wannan ilimi da ɗan adam yake da shi, to kuma akwai jahilci idan musamman ɗan adam ya rasa ilimi na sanin waye Ubangiji. To wannan jahilci na shi nan ne wautar ɗan adam take bayyana a fili. To shine yanzu Allah zai mana bayani akan wauta ta mutum. Mafiya akasarin ɗan adam da kuke ta kallo yana da wata irin wauta, kuma yana kasa fahimtar inda ma yake. Domin bayan fahimtar waye kai, bayan fahimtar wanda ya halicce ka, to kuma ka fahimci ma a ina kake tukuna. Domin idan ka san ina kake, to shi ma a cikin babi na ilimi ka cimma wani matsaya. Domin abin da ake buƙata ga ɗan adam shine ya san daga ina ya fito, ya san kuma a ina yake, to kan da kuma ya san ina za shi. Kar ka zama wani mawaƙi da yake cewa ji'itu wa ma adari min ana ji'itu walakin ataitu fa absartu amami tariqan fa mashaitu. Yake cewa na taho amma ban san daga ina na taho ba, ni dai na gani, amma a gaba ma na ga wata hanya kuma na bi. To kaga yanzu wannan mutumin bai ma san daga ina yake ba, kada kuma bai san a ina yake ba, sannan kuma bai san inda za shi. To ko da ɗan adam yana tunani na ƙwarewa na ilimi, kuma sai ya wayi gari irin wannan mutumin ne, to an samu matsala. To shi kuma addini ana so ka san a ina kake, daga ina ka taho, kuma ina ne ka dosa za ka tafi. To kan na ɗan adam ya fahimci wannan duniyar da yake ciki, menene alaƙarsa da wanda ya kawo shi wannan duniya. To kuma sai ka fahimce ta. Bayan ka fahimci wanda ya kawo ka, kuma wace alaƙa tsakaninka da shi ɗin, kan nan wani irin ƙarfi ne kake da shi kai. Domin akwai al'ummar da kafi ƙarfinsu, sai da Allah ya faɗa mana duk wanda ba Allah ba kafi ƙarfinsa, ba yanda zai da kai. Domin duk wani cutarwa da zai ma, to za ta same ka ne kawai bi izinin lahi. To kuma sai aka gaya maka cewa babu wata halitta da tafi ƙarfinka a duniya, sai dai halittar da aka ba ta dama akan ƙaddara. Don ka sami irin wannan, to shi kenan sai ka ce yanzu an fi ƙarfinka, domin an fi ƙarfinka ne akan ƙaddara. Amma shi a karan kansa bai fi ƙarfinka ba, domin duk abin da ya aikata maka tana iya samun ka ne kawai da izinin lahi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya da malam zai karanta mana, za mu ji wauta ta ɗan adam, musamman wanda yake kafiri ne. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ala innahum
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه، ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه عليم بذات الصدور.
To Allah maɗaukin sarki da kansa sai yake mana wani bayani, yake cewa ala, ku saurara, in ma baka sani ba ga bayanin.
Innahum, cewa su wa'annan kafarai, akwai maganganu akan fassarar wannan da kuma akan wata sauka. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce da mu mu fahimta cewar su yasnuna sudurahum, suna lankwasar da zukatansu ko kuma suna ƙoƙarin ɓoye wani abu a zukatansu. Dalili, liyastakhfu minhu, don su ɓuya gabarin shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma su ɓuya gabarin Allah Maɗaukakin sarki. To malamai sun yi ta maganganu. Wasu suka ce akwai wani mutum da ake kiransa da suna Akhnas ibn Sharik. Suka ce to shi wannan Akhnas dan Sharik din wani mutum ne wanda yake da halawatul qawli, idan yayi furci maganarsa akwai daɗi, sannan kuma yana da wata irin maru'a wanda kana kallon shi zaka ce wani mutumin arziki ne. To amma kuma ya sanya wani abu a zuciya na ƙiyayya da kuma gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga lokacin da zai wuce gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya dinga ɓoye-ɓoye, yana lankwasa fuskarsa kamar inda in ka kalli mutum sai ka kau da kai, domin kada wannan mutumin wai ya ganka. Shi nashi tunanin manzon Allah bai gan shi ba. Wasu kuma suka ce a'a, ba akan wannan mutumin kaɗai ba ne, akan wata ɗabi'a ce ta kafarai, shine suna ɓoye wata gaba a zuciyarsu wanda suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nufinsu manzon Allah bai san suna gaba da shi ba. Wata magana suke ta kallo, a'a, wannan wani abu ne kawai na ɗan adam ya ɓoye wani abu na zuciyarsa, yana kallon babu wanda ya santa a cikin duniyarsa. To ka kusan babu wani wauta a duniya ta wuce wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce ka a matsayinka na mutum, kai ka manta waye kai. To ai babu wani abu da za ka yi a duniya face wannan abin yana da wani asar da ake iya gane shi. To shi yasa waɗanda suke da talauci, ɗimbin talauci, kuma ba su fitowa su faɗa su ce suna da talauci, akwai abin da Ƙur'ani ya faɗa mana a kansu. Sai Allah yake ce da mu ta'arifuhum bisimahum, idan ka kalle su to kana iya gane su. To ashe kenan abin da yake cikin zuciyarka, fuskarka sai ta zo ta ba mutane labarinsa. To balantana kuma wanda yake saukar da wahayi, balantana wanda shi ma ake saukarwa da wahayi. Ka zo ka ɗauka akwai wani abin da za ka yi ka ɓoye kai da karan kanka, ka ce wai Allah da ya halicce ka bai san shi ba. To waɗannan mutanen cikin wautarsu sai suka ɗauka akwai wani abin da za su iya ɓoyewa a zuciyarsu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ba zai sauka a masa bayani a kansa ba, ko kuma suna tunanin za su iya ɓoyewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta inda za su wuce ta gurinsa ba tare da ya hango su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne, amma kuma wahayi zai iya bayanin ka kai. To wautar da muke faɗa na ɗan adam, har ɗan adam ya ɗauka wai shi yana ɓuya. Ɗan adam da Allah ya tabaraka wa ta'ala ya halicce shi, wai sai ya ɗauka wai shi yana iya ɓuya. Lokacin da zaka shiga cikin rami, wai sai ka ɗauka kai ka ɓuya. Lokacin da zaka shiga cikin gidanka ka ɓoye, sai ka ɗauka ka ɓuya. To babu wauta da kuma jahilci irin wannan, domin ɗan adam ya ɗauka cewar wani abin da ya rufe kansa da shi, kai ka ce ya rufe, ai kawai kana ɓuya ne ga wasu. To amma ba ka ɓuya da wasu halittu na Allah Tabaraka wa ta'ala. Hatta a hankali na ɗan adam, a lokacin da ka rufe jikinka, ai ka rufe jikinka da wasu halittu. Kenan babu wata gaba a jikinka wanda wata halitta ba ta ganinsa. Hasalan a cikin jikinka akwai halittu wanda Allah ya halitta, wanda su kuma suke rayuwa da wasu abubuwan da ka rage a jikinka, sai su ci sai su rayu a ciki. Akwai ƙwari, akwai kuma ƙwayoyi na cuta wanda ɗan adam baya rabuwa da su a jikinsa. Wasu suna iya cutar da shi, wasu kuma ƙwayar cutar ba ta iya cutar da bil'adama, kuma haka ɗan adam yake rayuwa da su. To kuma ɗan adam ya zai yi tunani wai shi ya ɓoye wa Allah Tabaraka wa ta'ala? Wani lokacin idan da kana da CCTV a gabanka, ka tadda mutane suna ta wata mu'amala, kana da idanunka kana kallon su, wani abin da zai fara zo ma a zuciya sai ka ɗauka waɗannan mutanen fa sun ɗauka ba a kallon su. Kaga mutum ya juya, kaga mutum ya kalli nan, kaga mutum ya kalli can, wani yana kallon sa. To ya kuma Rabbul Izza, shi ubangijin halitta, wanda shi kuma babu wani abin da ya isa ya ɓoyi gare shi. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewa waɗannan mutanen yusnuna sudurahum liyastaghfu minhu, ɓoye zuciyarsu suke yi, su danne ta, su yi rufa rufa, su rufe, ko kuma a'a su kau da kai in za su wuce gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan su ɓuya kada sallallahu alaihi wasallama ya gansu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Da suke ɓuya a kansa, sai kuma Allah ya saukar da wahayi gare shi don yawa al'umma bayani. Wannan al'ummar bayanin da zai musu, sai yake gaya musu cewar ala, in ji Allah ya ce ku saurara, hina yastaghshuna thiyabahum, lokacin da suke jan tufafinsu su rufe jikinsu. Ko na farko, a lokacin da zaka ga mutum ka rufe jikinka, in kunya ta kama dan adam wani lokacin baki ma yake rufewa. Idan kunya ta kama dan adam wani lokacin sai ka sa tufafi ka rufe jikinka, ko kuma a'a, a cikin gidanka ka sanya sutura, ka sa ƙofa, kan nan ka ɗauko zani ka yafa a jikinka. Duk abin da za ka aikata, Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa hina yastaghshuna thiyabahum, a yayin da suke jan tufafinsu su rufe jikinsu, sun manta ya alamu ma yusiruna, Allah ya san abin da suka sirranta. To a nan gurin menene sirri? Sirri shine wani abin da ka aikata kai kadai, duk duniya ba wanda ya san ka aikata shi, to sai mu kira wannan sirri. Idan wani bil adama ya ji, to ba kuma a kiran shi sirri a nan gurin, sai dai za a iya kiran shi sirri a wani bayani na yadda muke yin hira. Amma to a asali yanzu ya fita daga cikin sirri ya koma najawa, domin sirri shine abin da babu wanda ya san shi a duniya sai kai. Duk duniya wani abu ne da ka bar shi a cikin zuciyarka, matarka bata sani ba, babu wanda ya sani a duniya sai kai. Babu inda ka je ka tallata wannan abin domin bil adama ya sani, kai kaɗai ka san wannan. To wannan sirrin da muke ta magana a kai, Allah ya ce shi kuma Allah fa ya san shi. To kinan lokacin da ka lulluɓa, kai dai ka lulluɓa ne, amma babu wani abin da yake ɓuya ga barin Allah. Ai dan adam ya manta Allah albasiri ne ai. To aka ce da kai Allah albasiru, takan zo da al ta istigraqiya, shine wata alif da kuma lamun. Wannan mai take nufi shine Allah Tabaraka wa ta'ala yana da dukkanin gani, ba irin na mutum ba. Bil adama ganin shi yana da iyaka. Akwai abin dan adam zai iya gani, akwai kuma abin da dan adam ba zai iya gani ba. Kuma dan adam yana gani ne akan iya idanun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. To amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi kuma ba halittarsa aka yi ba, yana nan tun fil azal. Ganinsa kuma ba halittarsa aka yi ba, irin ganin dan adam ba ne. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala babu abin da yake buya gare shi. To shi sa a lokacin da kake aikata aiki, ka lura Allah na ganin ka a fi'ili, Allah kuma na ganin ka a zuciyarka. Duk abin da kake nufi Allah ya sani. Kenan babu wani wayo da dabara da zaka yi wa Ubangiji. To cikin wautar ɗan adam ya ɗauka wai akwai wata inda zai tsere ya tafi. To shi yasa aka ce la malja'a wa la manja minka illa ilaika. To ɗan adam bai da wata matsera, bai da wata mafaka daga Allah sai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan babu inda zaka gudu. Duk inda ka ga bil adam bai isa ya gudu ba, inda zai ci. Kai hasalan ma ina ɗan adam zashi? Duniya da aka barka a sake, an ma iyaka, kamar tarnaki ne ko kuma zare ne aka baka wanda kake ta tsalle kana gudu. Ka ɗauka za ka tsere, amma za ka zo wata gaba da ka zo wannan gaba sai ka tarar zaren ya tsaya, domin iya tsawon zaren da aka baka ya riga ya ƙare. Da an zo lokacin baka da wani abin da ya rage, sai dai ka tsaya a gurin. Da ka tsaya a gurin sai ka fahimci inna rabbaka labil mirsad. Lokacin za ka fahimci Ubangijinka fa yana madakata, ashe duk abin da kake yi kallon ka ake. Akwai wani malami da yake ba da labari, ya ce wallahi akwai wata aya ta Alkur'ani bai fahimce ta ba sai da ya je Misra. Shi da yana karatun ayar, amma kuma cikin yara ne. Akwai irin kite ɗin nan, dan jirgin wasa ɗin nan da yara suke yi na leda. So sai ta da yara suna wasa, ɗaya ya ɗauki igiyar jirgi ya sake ta, jirgin ya rinka tafiya na ta bashi igiya saboda iska, irin jirgin wasan yaran nan da ake yi. To haka jirgin sai ya tafi ya tafi har sai jirgin ya ɓace, saboda nisansa idanu baya iya ganinsa. To kuma sai yara suka rinka maganganu, suka ce shi kenan jirgin ya tafi. To wannan shine tunani, jirgi ya tafi. Sai shi yaron yake ta dariya, sai yake naɗo jirginsa a hankali yana karanta innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Ya ce au, suna kallon abin yayi nisa, mu kuma muna kallon sa a kusa. Wannan faɗin Allah ne. To haka aka dinga daɗewa, ya rinka daɗewa, ba a ɗauki wani lokaci ba sai ga jirgin a gaban Allah, a gaban shi wannan mutumin. Abin da muke so ku fahimta a nan gurin shine, sai mutumin ya fahimta ya ce a to haka abin yake kenan. Ashe ɗan adam lokacin da Allah ya sake shi tafiya yake ɗauka babu wanda yake ganin sa, hankalinsa ɓacewa yake ɗauka, babu wani ɗan adam ma da zai iya kaiwa gare shi. Amma bai sani ba kuma ana naɗo shi a hankali, ana naɗo shi a hankali, ba zai fahimci ina yake ba sai lokacin da ya gan shi cikin kabari. Kuma zai gani cikin kabarin nan kwatsam sai ya rinka tunanin wai to ta yaya, ta yaya shine lokacin ka yayi.
Za ka ɗan adam ba wani ɓuya da za ka iya yi, babu tsere da za ka yi. Kan nan ɗan adam babu wani dabaru da za ka yi wa Allah. A duniya muna rayuwa da wani abu, shi ne mafiya akasarin niyyar mu ba ma bayyana jama'a. To wannan wani irin romo ne da muke rayuwa da shi a duniya. To shi sa wani lokacin muna da nufin wani abu, amma sai mu gaya mutum daban. Haka ɗan adam yake rayuwa a duniya. Sai ɗaya ya ce da ka ba haka nake nufi ba, wannan ya ce da ka ba haka nake nufi ba. To amma shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baka masa wannan waya. Duk abin da kake nufi Allah ya sani. Yanzu da ka zo nan gurin, me kake so kai, Allah ya sani. Mutumin da ya zo jin karatu, Allah ya sani. Mutumin da ya zo ya huta, Allah ya sani. Mutumin da ya zo da wata buƙata don ya ga wani, Allah ya sani, kuma ya san shi akan daidai, domin shi Allah babu abin da yake ɓoye mana. Kan nan duk yadda ka sa tufafi, Allah na ganin ka a daidai, saboda kai ne kake kallon tsaraici kake da shi. To shi kuma wurin Allah wannan tsaraicin shi ya halicce ka. Kai ne kake kallon jikinka kana jin kunya a ga al'aurarka ko abin da ya kama da haka, ko na mace ko namiji, amma Allah da ya halitta wannan ba komai ba ne a wurinsa, domin halitta ce kawai Allah Tabaraka wa ta'ala yayi. Kamar yadda kake ta kallon, kana kallon al'aurar rago, to shi kuma Allah ya kalli al'aurarka ko kuma aka kalli al'aurar ko wani abu, wani abu ne wurin Allah, al'aura ce a wurin Allah. To an gama hukunci ba ma al'aura ba ce wurin Allah. Kai ne a matsayinka na dan adam zaka ce wannan abin al'aura ce. Allah na kallon ka a daidai ɗinka. Kan na abin mamaki, ana kallon ran da zaka mutu. To kuma wannan kai ma baka sani ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa hina yastashuna thiyabahum, lokacin da suke jan tufafin su rufe jikinsu, ya alamu ma yusirun, duk abin da suke sirrantawa suka ɓoye Allah ya sani da irin ilimi na Ubangiji. Wa ma yu'linun, da abin da suka bayyana shi a fili amma suke kallon kamar wani tattaunawa ne tsakaninsu da mutane. Da haka ɗan adam baya tattaunawa da kowane mutum. Salasatun su uku, illa huwa rabi'uhum, Allah shine na hudun. Wala khamsa, in kuma ko biyar ne, Allah ce illa huwa sadisuhum. Wala adna min zalika, ko kuma a'a kun kai ƙasa da haka, wala aksara, ko abin da ya fi haka yawa, illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da ku. To dan adam ina za shi? To idan mutum imaninsa na gaskiya ne, to yana mu'amala ne da Ubangiji da irin wannan. Shine ma'anar isanin da manzon Allah ya fassara mala'ika Jibrilu, ya ce ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa. Ko da ko baka ganin Allah, shi Allah yana kallon ka. To haka ake so kai a matsayinka na mumuni ka zama kana wata rayuwa ka san fa ana kallon ka. In sata za ka yi, ana kallon ka. In zina za ka yi, ana kallon ka. Idan cuwa-cuwa za ka yi, ana kallon ka. Duk zaluncin da ka shirya, ana kallon ka. Babu wani kulle-kulle da za ka yi a duniya face Allah yana kallon ka. To dole ka rayu da wani. Amma bari ba ku misali. Yanzu a matsayinka na ɗan adam, a matsayinka na mutum, to sai aka ce yanzu ga wasu DSS da fadar shugaban ƙasa suna kallon ka, ga kuma sojoji, ga 'yan sanda, ga NTA, ga wane ne, ga gidajen TV ga baki ɗaya, an shirya maka komai, ana kallon ka, ga runduna can, ga runduna can, duk wani security yana gaban ka. Sai a zo a ce ka faɗi wata magana, wallahi sai ka taka tsantsan. Me yasa kake taka tsantsan? Saboda ka san ana ganin ka kuma ana me sauraron ka. To ya akwai kuma Ubangiji da yake baka labari, ya ce akwai mala'iku tare da kai, ya ce akwai tape yana naɗe duk abin da kake faɗa, ya ce shi kuma Allah yana kallon ka, ya ce ƙasa yau ma idin tuhaddisu akhbaraha, ya ce da kai gaban jikinka za su ba da shaida suna naɗewa, hatta fatar jikinka. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay. Fatar jikinka ita ma za ta ba da shaida a kanka. Allah dai ya faɗa maka wannan magana, inda gaske ka yarda da haka, da in zaka saba Allah sai ka yi tunani. To amma sai ka zo ka tada dan adam ya zauna ya shantake kawai yana saban Ubangiji, kai ka ce bai yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce shi ba. Haka idan ka ce ka yi imani da Allah, to ya kamata yanda kake tsoron wancan, to shi ma ka ji tsoron wannan. Wani lokacin za ka wuce guri sai aka ce da kai a akwai 'yan fashi a gurin, to za ka zo ka tarar ka shiga cikin wani fargaba da kuma tsoro. To amma kuma an ce da kai hanyar nan da za ka wuce wutar jahannama ce, amma ka wuce ta babu fargaba babu tsoro.
To kaga abubuwa guda biyu, ko akwai wauta tare da kai, ko akwai jahilci, ko kuma ka bar wani ya rufe maka idanunka kamar shaidani, ko kuma baka ma yadda da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ba. Da haka kowane ɗan adam ya yi taka tsantsan. Sai dai muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah madaukakin sarki ya sanya mana tuba a rayuwarmu, ya zama duk abin da muka aikata, to kuma Allah Tabaraka wa ta'ala na yin karɓar tubanmu in muka ce Allah ya yafe mana, domin Allah ya san irin halittar da ya halatta a jikin ɗan adam mutum. To Allah ke cewa ma yu'linun, da abin da suka bayyana. Innahu, domin shi Allah, alimun, yana da dukkanin masaniya, in ji Allah, bi zati sudur, ga abin da yake ainihin zuciya da kirazan ɗan adam. Abin da ke zuciyarka Allah ya sani, abin da yake kirjinka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Babu abin da Allah bai sani. Wallahi yanzu tunanin da muke duk Allah ya sani. Ina kallon wannan ya ishe ka wani abu kawai, Allah ya sani. Kuma mala'iku suna tare da kai, ba ka shiga wurin wanka suna tare da kai, ba ka zuwa wurin ba haya suna tare da kai, ba ka shiga ɗaki ka kulle, mala'ikun nan suna tare da kai. Aiki biyu suke yi, ya hafazunahu min amrillah, suna baka tsaro a matsayinka na bil'adama. Duk wani al'amari na Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara maka, sai su tsare ka akai sai ka kai gare shi. Na biyu kuma suna rubuta duk abin da kake faɗa. Babu wani abin da zaka furta na furuci face sun rubuta. To wannan rubutun kuma da suka yi, wallahi abu guda ɗaya ne yake iya goge shi idan rubutun mummuna ne, shine at-tauba. Ka fito ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mu, kuma ka faɗi haka da irin sharaɗin tuban da muka kawo ga zuciyarka, abin da kake nufi, to kuma sai Allah sai ya yafe maka. Ba ma kaɗai yafewar ba, Allah ce yubaddilullahu sayyi'atihim ne hasanatin, cikin romo barnar da kai, to kuma sai Allah ya canza ta koma alheri. Ka sha giya a da, ka tuba, to kuma sai a ce ka sha kunun zaki, haka za a rubuta saboda an karɓi tubanka. Ka yi zina a da, yanzu ka gane zinar haramun ce, ka bar zinar tsakaninka da Allah, ka ji tsoron Allah, ka yi nadama, sai a rubuta maka zinar da ka yi a da, sai a rubuta kamar ka sadar da iyalinka ne, kuma Allah ya rubuta maka lada a kanta. To ina kallon duk wanda ya zama haka ne, wani irin soyayya muke so Allah nuna mana wanda ba a nuna mana ba? Wani irin soyayya ne? Domin wannan abin da Ubangiji yake ma, baka isa kai wa wani baka isa ka iya tuba, karɓar tuba wanda Allah yake ba, baka isa ba. Dan ɗan adam yana da iyaka. To wannan sai mu fahimta, amma fa ka fahimta babu abin da yake kubcewa Ubangiji. Komai Allah ya sani. Muna karatun nan, akwai abin da ke zuciyarka, Allah ya sani. In ka bar nan gurin, me za ka yi a zuciyarka? Allah ya sani. Ran tashin kiyama kuma babu wani abu ƙwaya ɗaya cikin tunaninka da zai kubcewa Ubangiji, domin wa ma kana rabbuka nasiya, shi Ubangijinka bai da mantuwa. Wanda yake mantawa kai ne, amma la yadhillu rabbi wala yansa, Ubangiji na baya bata kan nan baya mantawa. Amma dan adam zaka iya mantawa, mafi akasarin barnar da kai ka manta ta, amma Rabbul Izza yana riƙe da wannan barnar da kai. In ka tuba za a yafe ma. Da ka kai tuba, kuma tuba na su ta gaskiya, shi kenan ka wuce gurin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke so ya gaya wa dan adam cewar duk waɗannan abubuwan da Allah maɗaukakin sarki wa bil adama, ya gane rayuwarsa kaf tana hannun Ubangiji. Rayuwarka kacokan tana hannun Ubangiji. Duk da wani ɗan adam zai iya ɗaukar abinci ya baka, amma ba shi ya baka ba. Duk da wani ɗan adam zai iya ɗaukar dukiya ya baka, ai ba shi ya baka dukiyar ba. Babu wata rayuwa da kake matsayinka na mutum face wannan rayuwar tana ƙarƙashin hannun Allah. Allah ne ya sa muke raye, Allah ne ya sa kai kake raye, Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya sa gaba kiɗan muke raye. In an tashi ɗauke mu lokaci guda ne, za mu gagara ne? Waɗanda suka fi mu ƙarfi Allah ya halaka su, sai wa? Allah ba mu labarin Adawa, waɗanda Allah ya faɗa mana irin ƙarfinsu, ba irin ƙarfin ka suke da shi ba, ƙarfin nasu ya fi naka. To amma duk wannan abubuwa, duk da ƙarfinsu, kuma Allah ya ce su yi istighfari su zan mutanen kirki, ya zidkum quwwatan ila quwwatikum, su ma a ƙara musu wani irin ƙarfin. Ina Adawan suke? Abin da ya halaka su iska ce ai. Ba a mana iskar yanzu, mu ma ana mana. To me yasa iskar da ake mana bata halaka mu ba?
Idan kana kallon cewar ka fi ƙarfin iskar ne, ƙasashen da suka fi ka ci gaba su kuma iskar halaka su take yi. To kai kuma sai Allah ya kawo iskar sai aka barka. Me yasa aka barka? Baka tambayar kanka me yasa aka barka? Me yasa wannan ranar da aka yi bata ƙona ka ba? Me yasa? Me yasa iskar nan da ake ba ta ƙona ka? Me yasa ruwan da aka yi bata halaka ka ba? Me yasa? Wannan wata tambaya ce da ɗan adam ya kamata yi wa kansa. Wai me yasa ne duk aka ƙyale ni? Me yasa? To sai ka fahimci cewar Allah Tabaraka wa ta'ala kawai ƙyale ka ake yi, kuma an baka dama don ka tuba. Wallahi duk dama aka ba mu, gaba ɗaya mu dama aka ba mu. To yanzu kuma muna raye kuma muke jin waɗannan bayanan, me ya kamata mu? Sai mu koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yasa ka kai shekaran yanzu? Tambaye kanka, me yasa ka tsufa? Me yasa shekarar ka 20 da yanzu? Me yasa shekarar ka 30 da? Me yasa 40 da? Me yasa ka kai 50? Me yasa ka kai 60, 70? Me yasa? Kana da ansa? In baka sani ba, nake cewa mun kuma yi tawaffa min qabl, wasu tun kafanin wannan shekarun naka suke mutuwa. To kuma me yasa wani Allah ya kashe wani? Me yasa aka yi hatsari wani ya mutu, wani kuma ya rayu? Kawai ƙyale ka ake, an ga dama za a ma. To dan adam ya fahimta babu wani abu naka face da hannun Ubangiji. Babu arziki kamar da nake bayani da ya wuce numfashin da kake numfasa ma kake motsi a cikin duniyarka, kuma shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ɗauka ya baka. Allah yake faɗa game da ɗan adam, ya ce cewa ma min dabbatin.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ma min dabba, babu wata dabba. To yanzu nan gurin ba a taƙaita abin zuwa ga ɗan adam ba, domin aka ce mutum kaɗai to ɗan adam ba zai fahimci ma inda aka dosa ba, domin akwai kuma dabbobin da kana cire su a rayuwar ɗan adam, ɗan adam ya shiga uku. Babu wata halitta da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta face tana amfana wa ɗan adam shi. To wace halitta ce? Kowace halitta da kaga Allah ya halatta, Allah ce khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, har sauro kana buƙatar sa. Da za a ɗauki wa bil adama sauro a duniya gaba ki da an samu matsala. Da za a ɗauke macizan duniya kan a kashe su, ɗan adam da ya samu matsala. Kenan babu wata halitta har kunama, sauro, har wanda Allah ya ce a halaka su, da ba su ƙare ba, domin wanzuwarsu tana da alaƙa da wanzuwar ka kai. Domin kafin ka zo duniya sai da Allah ya halitta maka abin da kake buƙata don ka rayu. To kuma duk wannan dabbobin dan kai ne, dan kai Allah ya zaki, dan kai Allah ya giwa, dan kai Allah ya kura, dan kai mutum. Kuma waɗannan halittun suna da yawa. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, Allah na halitta abin da ni da kai ba mu sani. To kuma duk an yi su ne dan kai. To sai ake so amma bayani a matsayinka na dan adam ka fahimta cewar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi halitta tashi shi, to kuma sai halicce ka, sai halicci wannan dabbobin. To har waɗannan dabbobin ya suke rayuwa? Domin rayuwarka tana da alaƙa da kai ma ne rayuwarka da kuma more duniyarka. Allah ke cewa ma min dabbatin, babu wata dabba har tsutsa, har wacce idanu ke iya gani, har wacce ido baya iya gani. Duk abin da yake tatubbu fil ardi, abin da yake motsi a doron ƙasa, yake tafiya, yake wata irin rayuwa a doron ƙasa, babu ita in dai a doron ƙasa take, illa alallahi rizquha, wallahi face arzikinta yana kan Allah. Wato arzikinta akan Allah ne. Shi da ka ce fabtagu inda Allahi ne a rizqa, ba arziki kake nema ba, ka nema gurin Ubangiji, domin dukkanin arziki yana hannun Allah. Duk Allah ne yake azartar da wa'annan abubuwa. In ka je doron cikin wani ƙungurumin daji sai ka ga wata halitta, ka ce kuma ya take rayuwa? Yadda take rayuwa shine akwai mai rayar da ita. Haka ma duk bil adaman da kake tare da shi, arzikinsa a hannun Allah yake, ba a hannunka yake ba. Abubakar ibn Abi Quhafa sai da aka waye gari yana ci da wani mutum. To wannan mutumin da yake ci da shi suna kiran suna Mistah, in ban yi kuskure ba. To shi wannan Mistah din da Abubakar ibn Abi Quhafa yake ci da shi, sai ya zan da shi aka yi ta kai komo wajen yi wa Aisha radiyallahu anha shari.
To lokacin da bayani ya bayyana ga na zina, Allah kuma ya wanke ta, ce ƙarya suke yi. Ya ce Aisha ba ta yi ba, kuma wanda ma suka zo da waɗannan maganganu sun zo da zunubi mu keke, sai dai su nemi gafara Allah Tabaraka wa ta'ala. To Abubakar ibn Abi Quhafa, Abubakar min Siddiq, saboda kunci da kuma jin ciwo, yana ci da mutum ya ce ya daina, sai kuma ayar Qur'ani ta sauka, ba a haka. Ya ce wala ya atali ulul fadl minkum wasa, sai ta sauka don ya fahimci yanzu Allah ya masa wata falala, Allah ya masa wata yalwa, kada saboda wannan falala da yalwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mar, ya dubi wani abu na halittar Allah ya ce ba zai mar wani abu ba. Domin akwai wani abu guda ɗaya, kaga ya cutar da Abubakar, ya cutar da 'ya'yansa, ya cutar da uwar mumunai, amma aka Ƙur'ani ya sauka cewa dole ya ci gaba da me ci da shi, saboda wannan arzikin na Allah ne, ba naka ba ne. Wani daga cikin salafin sale yake cewar babu abin da yake bashi sha'awa a duniya irin ya bako. Yace domin rizquhu ala Allah wa ajruhu alayya. Yace shi bako idan ya zo arzikinsa akan Allah yake, ba kai na yake ba, amma kuma ladan nawa ne. Kina duk mutumin da kake tunani kake ci da shi, wallahi Allah ne yake ci da wannan mutumin, kai ba kai kake ci da shi ba. Kai dai kawai wata dama ce aka buɗe maka wacce za ka samu lada kuma ka shiga aljanna. To sai ake biyo da arzikin ta hanyar ka, kuma da za ka kauce sai a biyo da arzikin ta hanyar wanda ya fi ka. Ta ka gane rayuwarka ko rashin rayuwarka ba ta da alaƙa da rayuwar wani, kyautarka ko rashin kyautarka ba ta da alaƙa da rayuwar wani. In kai kyauta kar ka kai, man amila salihan fali nafsihi, in ka aikata nagarta, wannan nagartar da kai kanka kaiwa. Wa man asa'a fa alaiha, idan kuma ka munana, Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa shi ma kanka kaiwa. Kenan babu wani dan adam a duniya wanda zaka tunanin cewa ka zo ka ciwo saboda kai ne yasa yake rayuwa, babu shi. Kuma idan kana kallon kai ne kake sa rayuwa, ka roki Allah ka mutu. Ka roki Allah kawai ka ce to Allah ya kashe ka, kaga ko zai rayu. Wala zai iya rayuwa fiye da da. Dan ba laifi ba ne ka roki Allah ka mutu, amma laifi ne ka kashe kanka. Laifi ne ka roki Allah mutuwa saboda kana cikin kuncin rayuwa, shari'a ta hana. Laifi ne dan kana cikin rashin lafiya, kana kallon ka kai wani gaci, ka ce kai dai ma Allah ya kashe ka. A'a, laifi ne. Laifi ne ka ɗauki makami ka kashe kanka. In ka kashe kanka, da makamin da ka kashe kanka da shi za a dinka maka azaba har ƙarshe, har ƙarshe, har ƙarshe, inda babu ƙarshe ɗin. To kenan mutum ba ya kashe kansa, amma za ka iya addu'a. Ka zo ka ce kai baka son zaman duniya saboda nagarta. Umar ibn Khattab ya yi addu'a lokacin da Umar ibn Khattab yana cikin garin Makka, ya je hajjinsa ne na ƙarshe. Shi kawai duba ya ga shekarunsa sun ɗaga, ya gari iyaɗinsa sun yaɗu, yake ta mamaki, yake kallon. Kuma lokacin, ku gane, ba lokacin da ake aje mulki ba ne, ba a aje mulki. In ka ɗauka sai dai ko ka ci gaba ko kuma ranar da Allah zai ɗauke ka. Umar ya duba yake ganin sai ya ce kai Allah, ya ce Allahumma qad kabira sinni, ya ce shekaru na fa sun girma Allah ka gani, wa da'ufat quwwati, ƙarfi na yayi rauni, ba mu da ƙarfin da nake da shi da, wantasharat ru'yati, kuma waɗanda nake wa mulki sun yaɗu yanzu sun yawa, ba zai iya cover ɗinsu ba. Ya ce Allahumma faqbidni ilaik, Allah ka ɗauke ni zuwa gare ka. Shi kenan Zulhijja ba ta wuce ba ya mutu, aka kashe Umar ɗan Khattabi. Addu'a yayi, ya ce Allah ya ɗauke shi gaira mudayyi'in, amma kada wannan ɗauke zama akwai kunci a cikinta. Umar ɗan Abdulaziz yara ne suke wasa, ya wuce ta gurin sai ce kai da Allah kuma addu'a, yana khalifa, ya ce kuma addu'a in mutu kun ji. Haka ya zo a cikin wani littafi wanda Khatibul Baghdadi ya rawaito kitabu, ya kawo shi wurin littafin Kitabul Ilmi. Haka ya zo duba ya ce yara kai kuma addu'a in mutu kun ji. Shi ke yara suka masa addu'a, bai wuce lokaci ba sai ya mutu. To na kawo ko wa'annan bazantukan ne, kar ka ɗauka ba a taɓa yi ba. Idan kana kallon akwai wanda rayuwarsa dan kana raye ne yake rayuwa, to ka mutu. Idan ka mutu zai ci gaba da me rayuwarsa. Mafiya akasari muna tsoro akan wasu abubuwa, in fa na mutu kaza kaza, in ka mutu rayuwar za ta me Ci gaba, domin kowane bil'adama arzikinsa yana hannun Rabbul Izza, yana hannun Allah, baya hannun ka kai. Arzikinsa na hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ke cewa to babu wata dabba da take doron ƙasa illa ala Allah rizquha, face arzikinta yana hannun Allah. Bari ka ji, ya alamu mustaqarraha, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san matabbatarta a duniya. Me matabbatarta? Duk inda take, ina za ta, ina ta tafi, duk wannan rayuwar da take a duniya Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Domin tun gabanin wannan ilimin Allah ya ce wa ya alamu ma fil arhami, Allah ya san abin da yake cikin mahaifa. Kai kuma iya abin da za ka iya yi shine a yi test, ko kuma ka bi wasu irin tsari da ake iya gano ɗa namiji ne ko ɗa mace ne, shine ko abin da za ka iya ganowa. Macen ma da ta saba tana ɗaukar ciki, za ku duba tana iya gane ɗanta namiji ne ko mace. Za ta ce kai, wannan cikin da ɗauka na namiji ne, wannan cikin da ɗauka ne ciki ne na mace. Kuna iya ko ka je asibiti a test, sai a ce a ɗan namiji ne ko ɗan na mace ne. Ina fata an fahimta. Iyashi Zaki, muna kiran suna Iyashi Ibn Ma'awiya. Wata rana zan kawo waɗannan don ku fahimce da ana iya fahimtar abin da yake cikin ciki, wanda yake cikin ciki ba abin da yake cikin ciki ba. Amma abin da Allah yake faɗa mana wa ya'lamu ma fil arhami, akwai bambanci da wa ya'lamu ma fil arhami da kuma wa ya'lamu man fil arhami. Man fil arhami namiji ko mace. Wata ran Iyashi Zaki, Iyashi Ibn Ma'awiya, wata rana yana tafiya da wasu mutane, kawai sai wani abu ya faru, sai ya ji muryar wata mata daga cikin gida. Sai Iyashi ke cewa kai, wannan mata tana da ciki kuma cikin ta ɗa namiji. Sai ka ɗauki abin kamar tsafi ko ka ɗauki abin kamar duba, ba duba ba ne. Wannan hikima ce da kuma kallon asar ka iya fahimtar wasu abubuwa. Ana duba ko matan tana da ciki, tana haihuwa kuma sai ta haifi ɗa namiji. Sai aka ce waya aka yi ka gane? Sai ke cewa a'a, ya ce da take maganar na ji muryarta da numfashinta suna tafiya tare, ita kuma alama ce na ciki. In ka ga mace tana yin magana kuma magana tana tafiya tare da numfashinta, to alama ce ta ɗauki me ciki. Sai ce haka na ga suna tafiya. To ya aka gane cewa ɗa ne namiji a cikin cikinta? Sai ce a cikin muryarta akwai dahalu, muryar bai yi zaƙi ba, murya na yana da ruwa. In ka ga mace na magana sai ka ji kamar maƙogaranta akwai ruwa kuma tana da ciki, alama ne tana ɗauke da cikin namiji ba cikin mace ba. Ya ce kaji yadda ya gane. To wannan iya ilimin ɗan adam kenan da yake iya ganewa. Amma kuma Allah yake cewa ya alamu ma fil arhami, shi kuma Allah abin da ya sani, abin da yake cikin cikin shi Allah ya san shi. Allah ya sani ko baki ne ko fari ne, Allah ya sani ko gajere ne ko kuma dogo ne, yana da ƙiba ko kuma ɗan siriri ne, kafiri ne ko kuma musulmi ne, mai arziki ne ko talaka ne, mutum ne mai fushi ko mara fushi. Duk abin da kake tunanin ɗabi'ar mutum Allah Ubangiji ya sani. Yaushe mai rayu a duniya, wace irin rayuwa zai, daga wani lokaci zai tashi, daga wani lokaci zai girma, rashin lafiyar da zai yi a duniya kaf Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Sauƙin da zai samu Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Rigimar da zai shiga komai Allah ya sani. Ƙarshe shaqiyun aw sa'idun Allah ya sani. Ƙarshen ka in ya mutu wuta zai shiga ko kuma aljanna Allah Ubangiji ya sani. To wannan shine kalmar mafil arhami, abin da yake cikin kishi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya san shi. To kai kuma baka san wannan ba, sai dai ka ce ko namiji ne ko kuma ne mace, iya abin da zaka iya sani kenan. To wannan kuma akwai hanyoyin ganewa. Wasu ma kwarkwata suke sawa a nonon mace, sai a matso kwarkwata a can da can, in aka matso kwarkwata nonon mace kai sai a sanya kwarkwata a ga ko za ta fito ko ba ta fito ba. Idan kwarkwata ta yi escape din ruwan nonon, to sai a ce namiji ne. In ya kasa escape sai a ce mace ne. Ta kaga duk tun da can akwai 'yan dabaru waɗanda ake bi a gano namiji ne ko kuma me mace ana yi. Shi ma fa duk wannan za ta iya canzawa. A haka za ka ga an je asibiti an yi bincike an ce ɗan mace ne, ba kuma kuskure aka ba, sai ya zo a namiji, domin Allah ya faɗa maka baka isa ba. Wani lokacin sai a ce namiji ne kuma sai ka tara abin ya canza. To shi ne kuma ke cewa ya alamu mustaqarraha, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san matabbatarta, wa mustawda'aha, da kuma inda ta yi ban kwana. To inda ta yi ban kwana da duniya ko kuma inda ta yi ban kwana da mahaifa. Sai suka ce to zaman ɗan adam a cikin mahaifa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Zaman da ɗan adam ya yi a cikin mahaifa Allah Tabaraka wa ta'ala ya san komai. Kan nan waɗannan abubuwa Allah ke cewa kullu, dukkanin waɗannan abubuwan da ya shafi ɗan adam, da ya shafi halitta, da ya shafi kowace dabba da ka gani a duniya, Allah yake cewa fi kitabin mubin, suna cikin wani littafin mabayyani. Shine abu da suke rubuce a cikin littafin Lauhil Mahfuz, yana nan a rubuce. Domin kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo da ɗan adam duniya, wanda aka fara halitta aka ce alƙalami ne, aka ce alƙalamin ya rubuta komai da zai faru a duniya. Da haka babu abin da ya kuce sai Allah ya rubuta. Alƙalamin ya rubuta komai. To shine abin da muke faɗa na Lauhil Mahfuzi, babu abin da ba a rubuta ba. To shi yasa kai ma dan ka fahimta ne, wannan labarin da ake baka dan amfanin ka ne. Allah yana buƙatar sai ya rubuta abu dan ya san shi? A'a, shi Allah ba buƙatar wannan, domin sunansa Allah maɗaukin sarki, shi kuma ba a mantuwa. To amma ana ba mu labarin nan ne dan amfanin ka, kai ne dan adam kake buƙatar ka rubuta abu. To shi yasa da aka saukar da Alƙur'ani, abin da aka fara gaya mana shine allazi allama ne bil qalam, wanda ya karantar da mutum ya sanar da shi da alƙalami, don a faɗa maka mahimmancin me alƙalami. Allah ce farkon halitta alƙalami ne. Na biyu, alƙalamin ne yasa aka sa rubuta komai. Da aka tashi farkon aya da aka sakura manzara ko farkon sura, sai ta kasance kunshe take da bayani akan alƙalami, domin ɗan adam a karantar da kai a nuna maka mahimmancin alƙalami kai. Kuma Allah ya ce a rubuta komai kafin faruwarsa. To kai ma ana so a ce kai ma kana da wasu rubuce-rubuce da ta danganci rayuwarka. Babu laifi ka ce to ina tunanin gobe zan yi kaza, ina tunanin gobe zan yi abin nan, ka rubuta ko na sati ɗaya, wannan tsarin ka ne na rayuwarka. Kai ka rubuta ka ce to ina tunanin insha Allah na tashi da safe zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi sallah asuba a jam'i, zan yi isha'i har a jam'i, gaba ɗaya salon nan zan yi su, zan je tahajjudi ko zan je in yi sallar tarawih, zan yi azumi rana kaza, zan kai ziyara, zan tsoro su, duk ka rubuta. In dare yayi za ka kwanta, sai ka ɗauko takardar, sai ka ɗora ta a gaba, ka duba ka gani cikin takardar idan waɗannan abubuwan da ka rubuta ya tabbata. Idan bai tabbata ba, to yanzu ka san akwai matsala cikin tsarin da kai na aikin alheri, an samu matsala. Babu laifi ka tsara littafi a matsayinka na ɗan adam, wannan littafin ayyukan shari ne. Kullum ka zo ka gani akwai wanda kai ka yi gulma, ka yi da wani, ka ci mutuncin wani, ka yi ƙarya, ka yi labarin da babu la yusminu la yughni min ju'in, na yi kaza, na zalunci wani a ranar, wani ya min magana na hantare shi, na kalli wani na murtuka fuska a ranar, na yi kaza. Domin duk waɗannan saɓon Allah ne, komin kankanta su saba Ubangiji. To da kanka sai ka fara yin wannan abubuwan. Wal tanzur nafsun mi ma qaddamat ligadin, sai rai ta tsokaci ta ga me ta aikata saboda gobe. Wannan shi ma ya dace ga dan adam, sai dan adam ya rinka duba yana rubuta. To shi ne nake cewa kullum dukkanin waɗannan abubuwan, in Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa fi kitabin, suna cikin wani littafi. Wani irin littafi? Mubin, mabayyani. To kuma daga wani Lauhil Mahfuz din kuma sai aka sauko mana kuma da Qur'ani. To shi kuma wannan Qur'anin shi kuma ya ɗora ɗan adam akan wata hanya. Allah yake ce da mu a Qur'anin ma farna fil kitabi min shay'in, cikin Qur'ani babu abin da muka bari wanda zai taimaka ɗan adam ya imani ya ɗori akan hanya, sai da Allah tabaraka ce muka yi bayanin su. Da aka can littafin Lauhul Mahfuz yana ɗauke da dukkanin abin da zaka yi a duniya daga farkon ka har ƙarshen ka. Qur'ani kuma yana ɗauke da wani tsari na rayuwa wanda idan ka bi wannan tsarin kuma zaka kai gaci. To shine daga lokacin da ka yi riko da Qur'ani sai ka ji kuma rayuwarka ta yi tsafta. Kawai za ka ji rayuwarka ta riga ta gama yin tsafta saboda ka riƙe Alƙur'ani. Domin yanzu kana da wani idanu wanda da ba dan kana da Qur'ani ba wannan idanun naka zai zama a dodi. Da ka Qur'ani ido ne, amma dan adam makaho ne. Fa innahu la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wannan ido ba shi yake makancewa ba, abin da ke makancewa zuciya ce, abin da ke raya zuciya Qur'ani ne. Da haka jama'a mai riko da Alqur'ani, kuma mu san Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon mu. Babu wani abin da za mu yi a duniya face Allah yana kallon mu, mala'ikun Allah suna rubucewa, kuma za a tutse mu ranar tashin kiyama, Allah ya mana tambaya akan abin da muka aikata. Shi yasa Allah ya kira sunansa da suna mai Al-Khabir, ba da labari. Allah mana jagoranci. A nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala.
Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 7 daidai a cikin Suratul Hudu insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ce malam, don Allah na kake gabatar da karatu bayan azumi? Allah ƙara lafiya da nisan kwana.
Muna yin karatu a nan masallacin ranar Asabar, wannan masallaci na Abdullatif Adegbite Juma'at Mosque, wannan masallaci na Muslim Student Society da ke nan Gwarinpa. Duk ranar Asabar muna yin littafi na Muqaddama fi Usul Tafsir na shehin malami Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyya. Kan nan kuma akwai ranar Alhamis, shi kuma muna yin karatu a masallaci na Darussalam inda yake Wuse 2, wanda muna karatu na Muwaɗɗa na Imam Malik wanda muke karanta a gurin insha Allah. Kan nan kuma bayan wannan akwai Esteem Nursery and Primary School da ke Zone 4, shi kuma duk ranar Juma'a tsakanin magariba zuwa isha, to shi ma kuma muna yin tafsiri na Alkur'ani a gurin. To kan nan kuma akwai masallaci na Malam Hudu wanda yake Zone 6 Dire Dawa Street, duk ranar Laraba, to shi ma muna yin karatu a gurin, shi ma na tafsirin Alkur'ani. To sannan kuma duk ranar Litinin kuma a masallaci da yake Zone 2, shine masallacin da yake Zone 2, to shi ma kuma muna yin karatu a cikin littafin na Riyadus Salihin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To waɗannan su ne guraren da muke yin karatu bayan azumi insha Allah.
Alhamdulillah. Ya ce salamu alaikum malam, mutum ne yake yi wa wanda ba musulmi kuɗi ko ya dafa abinci ya raba mutane sadaka, menene hukuncin wannan?
Babu laifi, akalla shi ma ya koya masa yadda ake dafa, yadda ake yin sadaka, ya kuma koya masa alheri. Amma min babul aula gaskiya da a ce musulmi zai bawa ya fi alheri, amma shari'a bata haramta ya ba wanda ba musulmi bai dafa abinci, bata haramta ba. Akalla kaga zai iya koya masa addini kuma ya fahimci yadda musuluncin yake. Amma gaskiya an so ya ɗauka ya ba mai musulmi, sai dai kuma idan shi musulmin ya ƙi tsaya ya koyi yadda ake dafa abinci, shi garo garo yake yi, kuma ana ci kowa kuma complaining yake saboda ba daɗi. An gane me nake nufi? To kuma kana so ka ba mutane abu mai daɗi, kuma sai kasance wancan da ba musulmi ba shi kuma ya iya abinci ingantacce, wannan musulmi kuma sun ƙi tsaya su je su koya. To kana so kuma ka ba mutane abinci mai daɗi, ba za ka zo ka ce a saboda haka ba bari ka je ka ba wa'annan su yi wa mutane mai garau garau. In an buɗe cikin abincin sai a samu ana kyamata ana yarwa. To sai a je a ba wancan, su kuma musulma a ci gaba da karantar da su har sai sun iya. Wannan ba laifi ba ne insha Allah.
Ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, mutum ne ya ce malam, sallar da ba farilla ba ana mata kabili ko ba'adi?
Wasu malamai suka ce ana yi mata in dai sunanta sallah, ko ba farilla ba ce, in dai aka yi kuskure to za a yi mata kabali kuma za a yi mata ba'adiyya in dai rafkanuwa kai a cikinta. Dan rafkanuwa wani abu ne da yake ma'arufi sananne. Rafkanuwa ga abin da ya kamata kai kuma sai ka waye gari kai wani abu ko ka rage wani abu a cikinta. Wasu malamai suka ce za a yi mata kabali da ba'adi insha Allah.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, na yi sallah amma na manta ban yi kabbarar harama ba, zan yi kabili ko ba'adi?
Baka da sallah. Idan ka yi sallah sai ka manta ba kai kabbara mai harama ba, za ka sake sallar gabaki ɗaya don ba ka ma fara sallah ba. Ita miftahu sala at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim, kamar inda ya tabbata cikin hadisi na Abu Dawuda da kuma wasu hadisi na Imam Shafi'i da ya kawo cikin al'ummu ɗinsa. Abinda ake fara sallama da shi kuma wanda shi ke sa kake harama ka shiga cikin sallah kenan, shine kai kabbara harama. Idan baka yi ta ba, baka ma fara sallah ba. Idan ka fara sallah har ka idar baka yi ba, sai dai malamai suna cewa idan wajen ka ƙulla raka'a ɗaya to kuma sai ka tuna wajen ɗagowa daga mai ruku'u sai kai kabbara da bayan ka ɗago daga ruku'u da niyyar kayi mai wato kabbara harama, to shikenan kamar ka fara sallah daga gurin. To wancan kuma da ka fara ta zama babu ita. Amma min babul aula dai kawai in ka idar da sallah kuma aka waye gari kuma baka Yi kabbara harama ba, sallah kan baka da ita, sai ka sake sabuwa. Ko da ko liman kake bi, ba ana nufin wai kai mai liman ba, ko liman kake bi sai zan ba kai kabbara mai harama ba. In ka samu liman a cikin ruku'u, to in zaka tafi ruku'u nan ne malamai suka samu saɓani. Wasu suna kallon in kai kabbara zuwa ruku'u amma da niyyar kabbara mai harama ce ta isan maka, ba sai kai kabbara harama ba Allahu akbar kuma kai kabbara tafiya ruku'u. Za ka iya kabbara Allahu akbar ka tafi da ruku'u da ita gaba ɗaya, in dai ka yi niyyar wannan kabbara ce ta harama to ka shiga cikin sallah. Wasu kuma suna kallon duk da haka sai ka tsaya ka yi kabbara kan nan kuma ƙara ruku'u ita ma kai mata mai kabbara, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Wani ce, malam, na auri mace mai sunan mahaifiyata, ina kiranta da mamana. Aka ce in na ƙara kiranta mamana aure na ya lalace. Me ingancin wannan magana?
Babu wata kalma irin wa'annan da take lalata aure, balle kuma mama na kalmar soyayya ce kake faɗa, kana jin nauyin ka kira sunan me mahaifiyarka, wannan bai zan laifi ba dan kana kiranta momi, kuma dai kai dai ka san ba kana nufin mamanka ba ce, dan mamanka daban ita kuma sunanta daban, ba ka iya kiran sunan da ya saboda girmamawa. Wannan ma zai taimaka ba za ka zage ta ba, saboda in za ka zage ta sai ka tuna, in za ka dake ta shi ma sai ka tuna. Abin da yake wa auren mutum illa shi ma ba rusa aure yake ba, shine idan ka yi zahari ka zo ka ce ke anti alayya ka zahari ummi, ko kuma in na sadu da ke kamar na sadu da mahaifiyata ne, wannan shine muke kira zahari. To in ka faɗi wannan kalmar to kuma shi kenan baka saka zo gurinta ba, sai ka ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Shi ne idan kai nufin dawowa to za ka yanta baiwa ne, idan babu baiwa to za ka yi min kabala ayyata masa kafin ka taɓa ta sai ka yanta baiwa. To na biyu, in ka baka da baiwa to za ka yi azumi na kwana 60 a jere, ina fata an fahimta, kafin ka dawo kanta, shi ma min kabala ayyata masa. Idan kuma wannan shi ma ya gagara, kaga ba za ka iya azumin ba saboda rauninka da sauran, ko kuma jikinka bai da ƙarfin ɗaukar azumin, ko kuma wani abin da ya kama da haka, to fa'ida amu 60 miskina, sai ka ci da miskine 60. To shi kuma Ibnu Hazm yake faɗa cikin Muhalla, ya ce a wannan gabar ba a ce min qabla ayyata masa ba, da haka idan ya zama cewar miskini zaka ciyar, to shi kuma ba sai ka wato ciyar ba kafin ka sadu da ita, za ka iya saduwa da ita daga baya ka ci da miskine, wallahu a'lam. Dan ya ce ma kana rabbuka nasiya. Wannan ne kadai in kai zahari, to shi ma kaga auren ka ai ba lalacewa ba, ya yi hangin indime balance ne, ya shiga wani irin yanayi na Allah ya sauke. Kai kuma ka daina faɗin waɗannan kalmomi, don mafiya akasarin mutane bakinsu shi yake rusa masa aurensu. Ka ji mutum haka kawai yana zaune ya ce wala in kika fita kika bar gidan na bakin aurenki. To ai ita mace a ka'idarta in dai ka ce in ta yi kaza sai kaza faru sai ta yi. Da aka shita duk mutumin da ya rugo gurin mu ya ce wallahi na ce da matata in ta fita sai an yi kaza, ce to wallahi sai ta fita. Ai ita mace haka take. Shi yasa lallaba ta ake, a rufe ta, a hana ta yin wasu abubuwa, a dinka yi mata wasu abubuwa kamar karamar yarinya. Wannan shine rayuwar mace ai. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, malam, mahaifiyata ce ta rasu ta bar mana gado na miliyan 200, masu gadon kuma namiji ɗaya mace biyu, amma da babana da namiji guda sun ci gadon, yaya za a yi?
Da baban wa?
Babansa daban.
Ah, kuma sai ya ce mahaifiyar ta ban musu gado kuma babansa. Ban gane baban nashi ba, ina ganin sai ya fito da abin. Ko shi an haife shi ne a wani gida, ba ma aka haife shi a wani gida, to kuma sai ta taro da shi a matsayin mai agola. Kama in dai shi ne ya haife shi, ko kuma a'a lokacin da mahaifiyar ta rasu da baban da maman ba sa ne tare, nan da shi uban ba zai ci gado ba. Ko kuma a'a ya yarda kafin ta bar me, kafin ta rasu. Amma in ba haka ba ai baban na da gado ai. Wannan kashi 1 bisa 6 ɗin sai ya ci cikin gado. Kuma tun da gashi kuna da namiji ɗaya mata biyu ko kamar da ya faɗa, to abin da ya rage na dukiyar kuma za a raba shi ya zama an raba shi kashi huɗu kenan. Ita su matan sai su ɗauki kashi guda guda, shi kuma sai ɗauki kashi nawa? Biyu. To shi kuma baban zai ɗauki kashi nawa? Ɗaya bisa nawa? Shida na dukiyar da aka bari. Tunda ma abin ya haƙuri ba kashi 1 bisa 6 ba, a zai ɗauki kashi ɗaya bisa nawa? Bisa huɗu, 1 over 4. Allah ku gyara, na ɗauka ma abin nan ɗa ne ya mutu, hankali na abin nan. Zai ɗauki 1 over 4, kashi 1 bisa 4, tun da shi ne mijinta. Idan mace ta mutu, to wancan zai ɗauki kashi 1 bisa 4 ne, 1 over 4. Shi baban shi ne zai ɗauki total wealth ɗin da aka bari na estate ɗin, zai ɗauki 1 over 4. To ita kuma wa'annan yaran, to su kuma tun da namiji ɗaya ne, mata guda biyu, to kuma za a raba dukiyar kashi huɗu, sai a ba shi namiji rabin dukiyar, su kuma sai a ba su rabi-rabi na wannan kashi guda-guda nata. Wannan shine da za a yi raban gadon. To kuma bayan an yi wannan raban, sai ka ci babanka ya cinye kuɗi. To me kake so babanka yi? Da ya cinye kuɗin, to sai aka yi me? Sai aka raba gadon, sai baban da aka cinye kuɗin, to sai me? Eh, me za a yi? To malamai, muna rena iyaye ne wallahi, rena iyaye muke, mu daina rena iyaye ba. An gane me nake nufi? Sunansa babanka, kuma dole mu yadda sunansa babanka. In za ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. An gane me nake nufi? Shi ma so mun taɓi kawai, amma dai to me kai me abin da ka san me ka san ya kai ka rayu, kuma ka san me hikimar da ka kawai ka gode wa Allah, ka fita ka je ka nemi arzikin ka malam. Kuma kuɗin ma nawa ma? 200 malam, 200,000 yanzu in a Abuja ce ai bata isa kuɗin da ake buɗe baki ba. An gane me nake nufi? To kuma ku nawa a kanta? Nawa nawa za a raba? Kuma dan baban ya cinye, Allah ya masa albarka shi baban. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, dan Allah menene hukuncin karanta Qur'ani babu alwala? Allah mai da malam gida lafiya.
Babu laifi a karanta Qur'ani babu alwala, amma ya fi alheri za a karanta Qur'ani a yi alwala. Inda hali ma a yi alwala, a yi wanka, a caɓa ado. Imam Malik baya karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai cikin ado, da ya caɓa ado, ya yi alwala, ya wanka, ya tsona, ya fito, dan zai karanta hadisan manzon Allah. To shi ma Qur'ani na buƙatar haka. Amma dan ka karanta Qur'ani babu alwala, wannan babu laifi. Manzon Allah yana ambatan Allah akan duk yanayin da ya samu kansa a ciki. Insha Allah babu laifin Allah ya yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, dan Allah shin tuba ana yin shi sau uku ne ko kuma sau ɗaya ne kawai?
A to me kawo magana tuba sau uku? Ka fa ce ka tuba, kuma me kawo magana sau uku? Shi ne ka daina yi ba shi kenan ba. Ai zama shi tuba sau ɗaya ne ake yi kawai. In ka tuba, ka tuba. In kuma shaidan ne kuma zuwa ya rinjaye ka, sai ka kuma tuba. Haka zai ta rinjaye kana tuba. Amma in dai tuban da kai da gaske ne, zai ɗauki lokaci ba ƙara aikata laifin ba. Domin me ake kira tuba? Na farko dai kana nadamar aikin. Yanzu kamar kai a ce kai kaza, kuma wallahi ka ji a zuciyarka ba za a ƙara aikata ba. Ba nan zaka zo ka ce ba za a ƙara shiga gidan mutum ba, kaga ba haramun ne ka masa misali, kai ba ruwanka da shi, ba ƙara wani magana ba, sai ku shekaru 10 ka masa magana ba, ko baya faruwa? Shi wallahi na rantse ba zan ƙara wani magana ba. To shi ba tuba kamar na rantse ba zan ƙara aikata wannan aikin ba ne, kuma ka kasa. An gane? To shi kuma idan ka kasa din kuma sai shaɗan ya rinjaye ka, sai ka ƙara tuba. Ai shi ya wuce sau uku, kawai za a yi ta yi ne. Amma me ya kawo ka tuba a koma? An ce tubu ila lahi tawbatan me nasuha. An fi so in kai tuba guda ɗayan na a wuce, baka ƙara maimaita wannan aikin. Allah ya sa mu gani.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, ta ya zan ba da zakka ban da aiki?
A ta aka samu kuɗi baka da aiki? Ka ce ta ya zaka ba da zakka baka da aiki? Ta ya ka samu kuɗin baka da aikin yi? Kaga kai ma ya kamata a tuhume ka. An gane me nake nufi? Wato in dai dukiyar da kake da ita ta kai munzalin me zakka, kuma ni ba san da ka same ta ba tunda ka ce baka da aiki, sai dai ko in gadon ta kai. In ka gada ne, to shi ke na san baka da aiki amma ka gaji kuɗi. To shi kuma wannan kuɗin in ya kai lokacin zakka za a fidda ma zakka. Shi yasa aka ce idan dukiyar maraya tana hannunka, manzala ke cewa a dinka ijara da ita, ana kasuwanci da ita, saboda me? Kada zakka ta cinye ta. Kenan in dai kuɗin na aje ko sai an fidda mata zakka. Da aka ita zakka babu ruwanta da kana aiki ko ba ta aiki, ka aiki tana kan wannan dukiyar. Shi yasa dukiyar mahaukaci mana fidda mata zakka, dukiyar yaro ɗan ƙarami ɗan jariri ana fidda mata zakka. Babu wani dukiyar da ba a fidda mata zakka in dai mallaka ce, sai dai idan dukiyar ta gwamnati ce. In tana hannun gwamnati ba a fidda mata zakka. An gane me nake nufi? Ita kuma sai dai a ɗauko a kawo gwamnati. In gwamnati tana da rabin dukiyar garin nan, to in dai kuɗin da gwamnati ne, shi kuma ba a fidda mata zakka. Domin dama ita zakka a can da ai gwamnati ake kawowa, ita kuma sai ta raba mai al'umma. Amma bayan wannan duk dukiya ana fidda mata zakka. Wallahu a'lam.
Nawa percentage ɗin zakka, malam?
Ya danganta ga wani iri ne kake so ka yi. Idan dai noma kai, kamar yanzu damuna muke, sai kai noma, za ka fitar da kashi 1 bisa 10 na abin da ka noma. Wa atu haqqahu yawma hasadihi.
Idan kuma kai aka kai ban ruwa aka ɗan samu abin da za a samu, za ka fita da kashi 1 bisa 20. Inda zakka ce ta kuɗi wanda na san ita kake magana a kai, to shi kuma za ka fitar da kashi 1 bisa 40 na abin da ka mallaka.
Ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce Allah ya gafarta malam. Shin malam, Kiristoci Yahudawa ne ko kuma su Nasara?
Sunansu Kiristoci nasara ne. Yahudawa su ma suna na a matsayinsu na Yahudawa. Da aka ba Yahude daban, ba nasare shi ma ne daban. Ba nasare su ne Kiristoci, Yahudawa su muke kira Jew kenan, ba wai ɗaya suke ba insha Allah.
Alhamdulillah, wannan ne ƙarshen tambayar ta.
Kenan ko? To subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.